أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da haka, barkamu kuma da saurare da ku a cikin wannan shiri na Qissatun Najaha wanda Africa TV 3 ke gabatarwa a kowane lokaci. A yau mun yada zango ne koko muna a nan babban birnin Yamai, inda mun kare zango a makarantar koyon aikin tuƙin ababen hawa wadda an ka sani da Auto Ecole Hamdala a ƙarshen jagoranci Alhaji Isu Madugu, wanda kuma za ku ji ta haɗa mu da shi da ma dalilan da su yasa ya kafa wannan makarantar da ma irin matattaki da sun ka takala don cimma wannan matsayi da yake a nan. Ba zan cika ku da surutu ba, sai ku biyo mu domin jin hira ta haɗa mu da shi. Alhaji, salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi.
Yana da kyau ka bayyana gaba ɗayan sunanka ga masu kallon mu da sauraron mu.
Ni ne Alhaji Isu Ali, manaja na makarantar koya tuƙa mota da take nan Yamai da ake cema Auto Ecole Hamdala.
Alhaji Yusuf, muna so mu san me ne ja hankalinka domin ƙirƙiro ko fito da wannan makaranta ta koya aikin tuƙi?
To na gode. Lalle ka san ina ji kowane mahaluki da inda Allah ya aje shi da bisa sana'ar da za shi. Don aiki ne da ni tashi tun ina ƙarami na koya tare da yayana da shi ke wannan aiki. Da muka tashi don tare da shi ya koya mana, mu sai muka bi wannan hanya ta muka koyi wannan aiki. Tunda mun koye shi kenan, dole ne ta wannan hanya za mu bi mu ƙoƙari mu ci gaba. Tunda duk ina ganin mutum abun da ya iya ne shi ka yi. Yawa.
To, kama duk da cewa ka koya ne amma bayan wani naka, kama ka lura da akwai rashin yawaitar irin waɗannan makarantu ne ko rashin ingancin ba da horon ne ka lura da shi daga kafa wannan makarantar?
To lalle da muka tashi gaskiya sana'a ce. Sana'a ce wadda dokar ƙasa ta tanada a yi. Ta cewa da idan mutum zai tuƙa mota, doka ta ce ta tanadi sai ka yi makaranta ta karatun dokoki na hanya, ta karatun tuƙe mota shi da kanshi, sa'annan a baka takarda wadda za ta baka 'yancin ka yi wannan aiki. Doka ta tanadi, don dole ne kenan ya kamata cikin ƙasa a ce waɗannan abubuwa akwai su, kamar yadda duka adda akwai duka makarantun ne daban-daban na koya aikin hannu, kamar dai makaranta da ka sani dai na gwamnati. Doka ta tanadi a yi irin waɗannan abu, sa'annan ta baka 'yancin ka yi takarda wadda za ta baka. Don lokacin da muka fara lalle akwai makarantu, to lalle ba su da yawa kamar yadda ya kamata. To kuma gaskiya aiki ne sai muka gani wanda suka gabace mu suna ba su ba shi ƙarfi ko kuma da sun yi nisa sai su bai da hankali ga wata sana'a. Don sai muka shiga ciki gadan-gadan. Da muka shiga ciki don muka ce don mu kwatanta mai tsari na zamani, kamar yadda zamani ya tanada da irin kayayyaki na zamani wanda ya kamata ya aiki, kamar yadda ake gani bisa internet da bisa abubuwa, don kuma na aiki da su, saboda yanzu duniya ta zama haka.
Kenan a zamanance da kuka aiki ne ba kawai da ba da an ka sani a rubuce saman takarda ko wani abu can daban.
Yawa, a zamanance lalle mun yi ƙoƙari mun samu mun kawo tsari na zamani. Gaskiya mun canza ga abubuwa irin na da wanda ake tun da tun can da tun lokacin da aka fara abun, tun lokacin mulki na da. Su da kansu hukuma ma sun kawo canje-canje bisa tsari na zamani.
To kama duk da cewa ka koya ne har zuwa ga kafa wannan makarantar, wace irin wahala wadda ka jure ma kayan ka kafa wannan makarantar zuke yanzu?
To lalle akwai wahala, Duk abu na duniya gaskiya ba abun da yake da yana da sauƙi haka nan. Duk abun da mutum za ka yi, ya kamata ka mai da hankali. Idan kana sana'a, duk sana'a da kake ta duniya, in ka mai da hankali kana iya ka samu amfani bisa gare ta. Lalle da muka tashi muka rige muka sa kanmu aikin, kenan mun mai da hankali gadan-gadan saboda lalle mu samu ci gaba kuma mu kawo canji bisa tsari na ƙasarmu. Saboda kamar nan ƙasar tamu mu ne muka sa kamar irin wannan, muka shiga cikin irin wannan sana'a. Kenan mu ne ya kamata mu yi ƙoƙari, mu ne kamar da hukuma tabba amana mu yi wannan aiki, tabba mu takardu, kenan ya kamata mu yi shi kamar yadda ita hukuma ta tambaye mu. Saboda hukuma idan za ta baka 'yancin ka yi wannan aiki, sai an yi bincike, an san me kai da baka da wani laihi, ko kuma ka tanadi kayan aiki, ko kuma kana da ilimin kai wannan aiki, ko kuma ka tanadi takarda da ta baka izinin kai wannan aiki. Don mu ne hukuma kenan ta rataya ma don nauyi bisa wannan aiki. Saboda aiki ne wanda lalle a ce hukumar kanta ya kamata a ce suna sa idanu bisa masu yin shi, saboda aiki ne wanda idan lalle ana wasa da shi akwai matsaloli da yawa da suke iya biyowa baya. Kamar su da kansu masu koyar tuka mota suna iya su samu matsala bisa tuka mota, bisa karanta doka ta hanya, bisa ta yadda tuƙin mota da kanshi. Saboda idan mutum bai karanta da kyau ba, yana iya ya accident da gaggawa. To lalle aiki ne kamar mu makaranta ne, kamar mun mallaki makaranta wadda za a zuwa a yi karatu na tuƙa mota, na karanta dokoki na hanya. Don mun mallaki waɗannan makarantu. Amma ita takarda da kanta gwamnati ta hukuma take ba da ta. Kenan idan ka zaka kai karatu ka koya tuƙa mota, don akwai jarabawa da zaka taya kai can wajen mutane wanda hukuma ta aje su jaraba ka, su lura cewa in ka iya a baka waɗannan takardu wanda za su baka izinin kai tuƙa mota. Idan ka karanta ka tahi, don akwai lokacin da lalle in baka iya ba a baka, sai a yi ma abin da ake cewa kamar sai ka sake jarabawa.
Sai ka mai komo baya ka sake.
Sai ka sake karanta. Don ba dole ba ne in ka tahi dole a kai tsaye a baka, bai yiwuwa. Don ka aiki ne sai ka koya. Idan baka koya ba ka karanta sosai, lalle hukuma ta lura cewa lalle baka cancanci ba ko baka gane ba abin da ake nuhi, ba iya baka wannan takarda a wannan lokaci. Don ka jarabawa jigara ta har kashi biyu ne. Akwai ta farko wanda ake jarabawa bisa dokoki na hanya wanda ake kakkawa waɗannan da wutace wannan da kuke gani da bisa hanya, da fano wanda ake kafa saman hanya, da duka wani shayi da ake yi bisa kwalta. Don su ne ake jarabawa da su, da kuma irin wannan wutace masu ba mutum izinin ya wuce ko ya tsaya. Don idan ka yi wannan jarabawa ta farko ka samu, sa'annan za ka zuwa ka yi koyon tuka mota. Kenan lokacin da ka tahi za ka shiga cikin mota tare da shi mai ba da license, driver license, permis. Don sai in ya lura cewa ka gane ka kware sai ya baka, idan kuma ya lura cewa baka iya ba kuma sai ya hana ka.
Alhaji, kamar kowace sana'a na ƙunshe da ƙalubale wanda a turanci aka ce ma défi. Kamar wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta a cikin wannan ta sana'ar taku ta makarantar tuƙi?
Eh, to lalle akwai ƙalubale sosai, saboda shi mutum kamar mai sana'a ta kan shi, lalle da ya kamata a ce yawanci duk abubuwan da kake ya kamata a ce da akwai sa hannu na hukuma, akwai taimako na hukuma. Yawanci to mu aikin namu ba mu da wani ko tallafi na hukuma hakan ga. Don duka ƙoƙarin da za mu yi muna yi da kanmu da kanmu ne, saboda mun lura cewa yawanci duka masu sana'a akwai lokacin da hukuma take taimakawa bisa wasu abubuwa daban ko kuma bisa wani lanho a ɗauke.
Ko kuma bisa wani taimako na kayan aiki. To mu yawanci ba mu samun irin wannan tallahi daga hukuma. Saboda mu da kanmu mun lura cewa muna koya ma yara matasa aiki. Muna yi diplom ne saboda idan an lura cewa yanzu mahi masu wanda suke aiki kama da mota mahi yawa don matasa ne. Don ka gani ta hanyar mu suke biyowa su samu wannan takarda ta su ta yi. Don muna da kamar muna da makaranta ne ta koya mutane sana'a. Kenan ya kamata da a ce hukuma Sun tallafa muna.
Sun tallafa.
To kaga babu wannan. Kuma musamman idan aka ɗauka mu masu makarantu, yawanci kamar ni na ina taimakawa wajen lalle kawo ƙoƙari bisa lalle bisa aiki, bisa rashin aiki na matasa. Saboda kamar nan ina da ma'aikata sun kai matashi wajen 40 wanda suke tare da ni. Ka gani, don nan ma wani ƙoƙari ne. Saboda lalle nauyi yara ya tayi ga wuyan gwamnati ta ba matasa aiki. To ka gani ta irin wannan da ya kamata a dibi da irin ƙoƙarin da mutane suke yi. Da lalle kamar yadda nace, kuma bisa kan shi da kanshi hatsari da ake yi bisa hanya, mahi yawa muna wayar da kan mutane bisa kan hatsari da kanshi, bisa kan hatsari da kanshi na da ake yi bisa hanya, da mutane suna rasa rayukansu sosai. Wayewar da kai da ya kamata a ce shi gwamnati da kanshi ya ɗauki nauyin wani abubuwa, saboda gaskiya su riƙa waye mutane kai da shi hatsari da kanshi gaskiya menene, in aka yi shi me yake iya biyowa baya. Saboda gaskiya hukuma ba su samun su yi wannan. To kaga mu inda a ce kuma muna samun wani tallafi wanda vraiment su gwamnati su sa mu yi irin wannan, saboda gaskiya a kawo sauƙi bisa hatsari na hanya. Saboda kamar mun lura da cewa duk wata cuta ta duniya, ita hukuma ita ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun kama talakawa taimako bisa kan cuta, kuma ko a waye mutane kai kaka za ku kiyaye waɗannan abubuwa, ko kaka za ku abun da ya zo muku sauƙi. To mun lura cewa kamar bisa kan hatsari nan Nijar, ita hukuma ba su mai da hankali bisa wayar da kan jama'a. Mu da kan muna yawanci mu masu
Makarantu.
Masu makarantu muna ƙoƙari muna shiga kafofin labaru. Gaskiya muna ƙoƙarin mu dan kamu da kanmu. To kaga inda a ce hukuma nan ma tana mana wani taimako, da lalle za mu kawo sauƙi, saboda gaskiya mutane abubuwa ne ga sunan sun sani, amma suna ganganci. Da ya kamata a ce ana jayo hankalinsu akai-akai.
Rashin horo kenan. A rashin horo ga sa suna su ganganci.
Yauwa, ana jayo hankalinsu akai-akai. Sun sani abun nan akwai hatsari, amma ka gani ba su kiyaye. Amma da ana jayo hankalinsu akai-akai da wasu hotuna ana sawa a kafofi na labarai ko na gwamnati. Yawa. Amma yanzu mahi yawa dai mun aiki da 'yan jarida masu zaman kansu, inda gaskiya da dama suna ƙoƙari bisa wayar da kai bisa mutane bisa hatsari na hanya suna gaskiya.
To Alhaji, ka ce sama da mutum 40 ke a ƙarƙashin ka a cikin wannan makarantar, wanda kuma suna aiki tare da kai, suna koya ma wasu. Kama wani zai tambaya ko baka son kai ma baka buƙatar kai aiki ƙarshen wanne ka ƙirƙiro wannan makarantar, ko me dalili?
E to lalle ba ni buƙatar yi aiki ƙarƙashin wani ba. Kamar yadda ce na yi aiki ƙarƙashin wani. Na yi aiki ƙarƙashin wani. Lalle to duka abu na duniya da ake yi, ana yi don dai a ci gaba ne. Lalle mu ma da kanmu wanda suke yi ƙarƙashin mu wata rana za su yi na kansu, ko ba haka bane ba? Saboda kamar yadda kuka sani, yawanci mutane wucewa suke yi. Kenan wanda suka koya kenan su ya kamata su ɗauki hannu. Saboda kamar ni na rubuta cewa kamar su manya namu yanzu bon girma ya kama, kenan ka gani wanda ya kamata, wanda ya koya shi ya kamata ya ci gaba da abu. Don saboda ana son haka ne, kenan wanda suka koya su ne ya kamata su ci gaba da abu. Lalle mun yi aiki bayan magabatanmu, mun yi aiki, mun tsaya mun koya. Shi ya samu muke fatan wanda suke ƙarƙashinmu Bai kamata su duka su sa wasu abubuwa a cikin hankalinsu ba, wani sai sun samu kuɗi yanzu yanzu. Da lalle su sa hankalinsu da su koyi aiki tukuna. Paske duk abin da kake koyi sana'a, idan ka sa kuɗi gaba yanzu yanzu nan, to akwai wuya ka koye ta da yadda ya kamata. Don ka tsaya ka natsu, lalle in ka koya ka iya, lalle kuɗi suna zuwa insha Allah.
Kamar ko ka taɓa wani aiki da ɓata ma da rai har kai nadama a kan shi?
Bisa
Wannan makarantar ta kai, tun ka ce aiki ne mai tadda haɗari ƙwarai.
Eh, ƙwarai. To lalle haka ne, duka shi abubuwa na duniya lalle ana yi, ana gamuwa da matsaloli. Ita da rayuwa da kanta tana ta yi haka nan ne. Don duk inda mutum kake fitowa, kowace sana'a ka yi abun nan, za ka gamuwa da abubuwan da ba shi ba. Amma abun da yake mahi kyau shine ya kamata a ce mutum yana da hankuri. Yawa, yana da hankuri bisa duka abubuwan da kake, bisa tahiya tare jama'a. Paske tahiya tare jama'a lalle in baka da hankuri akwai matsala. Paske idan na ɗauki kamar mu aikin da muke yi, koya mutane kamar tuƙa mota da kanshi. In ka lura cewa ko tuƙa mota kake, in kai direba ne, ya kamata kasance kai mai hankuri ne sosai. Idan baka da hankuri, kana iya kai ga hatsari nan da nan, kana iya kai faɗa da wani ɗan uwanka wanda a bisa hanya. Don ka shi na da hankuri. Lalle duk abin da ake yi idan wata lalle ana samun matsaloli sosai. Akwai yadda za a ji daɗi, akwai yadda ba za a ji daɗi ba. Haka ta kasance rayuwa.
To mu yi maganar ta ɓaci rai yanzu, menene kai ka taɓa yi wanda ka ji daɗin shi, wanda kuma har abada ba za ka manta da shi ba a cikin wannan makarantar, wanda wata gudunmawa ce ka ba da da kai ba za ka manta da ita ba?
To lalle muna jin daɗi saboda duk aikin da kake yi, kaga kamar lokacin da hukuma suka yi wani ƙirgo, suka gani aka ce kai ne ka zo ko sahun gaba, kaga kana jin daɗi. Da akwai lokacin da za a yi wani tsari inda za a kiran ka a baka wani tukuici ko wani abun nan, kaga ana jin daɗi ke wannan lalle, kamar lalle ci gaba ne bisa aiki. Ko kuma akwai lokacin da su da kansu 'yan jarida za su kusanto ka, bisa lalle an san kana wannan aiki, saboda an san kana da wani ƙoƙari na kira ga mutane, kamar yadda nace na wayar da kan mutane bisa hatsari. Kaga akwai jin daɗi a ciki, inda za a ce lalle ga wane can yana ce ma mutane, yana wayar da kan mutane bisa sana'ar da shike yi. Kaga wannan yana da kyau.
To yanzu kowane mutum ka ga ya fice ba ya rasa matattakala ko bai rasa wanda ga bashi gudunmawa. Duk da ka ce muna babu, gwamnati bai ba da tallafi akan wannan tahiyar, kamar akwai wani can daban ko ta ƙungiya ko aso masu tallafa muku akai?
To lalle kamar yadda ce, babu. Babu, muna ko muna ƙoƙarin kanmu da kanmu, amma mu abin da muka lura da cewa ita dai sana'a sana'a ce. Kasuwanci kasuwanci ne. Abin da kake yi ka tsaya ka yi gaskiya. Don idan ka yi gaskiya, ina to ganin shi ne ya fi zama talla, talla ta gaskiya, talla ta ƙwari. Don idan kana aiki da gaskiya, duk abin da kake kana iya ka ci nasara ciki. Amma duk abin da kake kasa cuta a ciki, to lalle akwai matsala. Amma magana wani taimako ko daga gwamnati ko daga wani banki ko wani ya ɗauki kuɗi ya baka, gaskiya babu. Kenan sai ka yi dubaru da abubuwan da kake, ka san yadda za ka yi, ka biya duk wani abubuwa da suka rataye bisa wuyanka, ka biya lanho na gwamnati, ka biya ma'aikata, ka biya wani kuɗin wuta, wani kuɗin ruwa, duka kai za ka dubaru ka yi ka daidaita ka tai haka nan.
Kuma ga ma'aikata.
Ga ma'aikata, idan wani wata mota ta lalace a gyara. Don duka abubuwa ne wanda kenan su magabata su ne suke ƙoƙari suke dubara. Lalle a koya, amma akwai ita.
Alhaji, kusan duk inda ka diba Yamai za ka ga wannan makarantar akwai da cikin wajen zunguna lunguna sako-sako na Hamdala. Kamar ana iya ɗan tuni ka hanta kai wannan matsayin da ɗalibai nawa an ka soma tun farko?
To lalle mun soma ne Muka soma kamar nan wuri inda nake, muka soma da wuri guda. Kamar yau ina ji an kai 2005 muka fara. Kamar 2005 kenan. Da muka fara da wuri guda, kuma da motoci kamar guda, da mota kamar guda kenan. Daga nan ne aka fara kaɗan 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 ana yi, aka kai inda an kafa wurare da yawa. Saboda kamar nan gari na Niamey babban gari ne. Kenan wani bai tasowa da wata unguwa ya sai ya zaka inda kake, amma yana son ya aiki tare kai kenan dole sai ka yi ƙoƙari ka yi irin wannan wurin cikin unguwar shi inda in ya tashi zai iya zuwa can. Tunda kamar yadda nace makaranta ce, don ka karatu ake yi, sai an yi karatu, abun yana ɗaukar lokaci wata guda zuwa wata 2. Kaga idan mutum zai tuwa da wani wuri inda kullum kuɗin mota sai ya kashe wuri kuɗi da yawa, kenan akwai wuya ya ce zai zo wa wurinka. Amma in ka yi dubara ka yi cikin unguwar shi, ka gani duk dai wuri guda ne. Kenan shi ya sa muka yi wurare wurare cikin garin Niamey.
To kamar yanzu mota nawa a gare ku, tunda a farko kun soma da mota guda, yanzu jimillar motocin ku?
To lalle kamar muna da motoci sun kai 20 wanda suke aiki, da suke yawo suna koya ma mutane tuƙi cikin gari.
To Alhaji, baya ga birnin Yamai, akwai cikin jihohin ƙasar Nijar irin waɗannan makarantu?
To lalle mu ba mu da. Ina jin kamar muna da wuri guda a Madawa. Wala.
To kuna niyya ku faɗaɗa su su kai cikin jihohi?
To lalle muna niyya su to ka san aiki na yanzu, abubuwa na sana'a abubuwa ne na yarda da mutane, saboda gaskiya muna cikin lokacin da idan kana da sana'a, idan wanda suke aiki tare da kai idan ba su ganin ka yanzu yanzu, matsala ce. Don za a shiga cikin wani hali na a damfari mutane. Shi yasa mu ba mu muke ganin ka ɗauka kai wani gari akwai matsala, saboda za a riƙa ɓanna da sunanka. Shi yasa ba mu su ba ne, sai mutane ne na zamani. Zamani ya canza, ba irin da ba ne. Mutane duk wanda aka mutane gaskiya zan ce kamar kusancin ba su da riƙe amana.
To Alhaji, a farko ka ce mana wannan aiki yana tattare da haɗari. To idan an fuskanci irin waɗannan matsaloli da ka faɗa mana baya, ya kuke kuna sasanta su tsakaninku da hukuma ko tsakaninku da wasu mutanen can daban?
To lalle da hukuma ma da kanta, lokaci zuwa lokaci ana samun ba a gane ma juna bisa wasu abubuwa. Akwai lokacin da mu da kanmu muke shiga yajin aiki. To saboda muna da ƙungiya da ake cewa sandika, akwai lokacin da za mu zuwa wani hija wani hija dai a zo har a daidaita har a sasanta. Lalle duk matsala ta duniya idan aka tsaya aka sa girma ciki, za a ciwo kan matsala.
Yanzu Alhaji, ya za ka kamanta aikin wannan makarantar na yanzu da na baya fannin ci gaba?
To lalle yanzu da na da ba ɗaya ba ne. Saboda yanzu kamar lokacin da muke shi mu muka fara jama'a ba su da yawa. To kamar yanzu kuma gaskiya akwai jama'a da yawa, akwai matasa da yawa wanda suke zuwa suna neman lasin. Saboda gaskiya nan kamar ƙasashe irin namu, matasa ba suna da sun yi wani ilimi ba ne na wata ko wani mai zurfi ko na wani sun yi karatun wata.
Mai zurfi.
Mahi yawansu sun yi gangarowa wajen shi wannan lasin saboda su yi su tuƙa mota ta jigila ko su tuƙa mota ta ɗauka kaya wanda ko haka ne.
Ta dako
Don shi yasa gaskiya da yanzu da da don su hukumar kansu sun kawo canji bisa tsari, wala sun kawo tsari na zamani kamar gada, saboda gaskiya da ba mutane da yawa, babu motoci da bisa hanya. Wala don shi yasa yanzu da da ba ɗaya ba ne. Da babu mutane da yawa masu neman lasin. Shi yasa da ita hukuma ɗin da gaskiya abun an sa tsauri sosai kamin a ba da shi. To yanzu bisa yanzu da yake jama'a ta yi yawa, lalle an yi tsari wanda vraiment bai da wahala kamar irin na da, wanda zai sa kowa ya gane, wanda dai abun zai zuwa mutane da sauƙi. Saboda mutane da kansu Yanzu kowa dai gudane ne yake yana neman abin da ka ci. Shi kuma shi ma da kanshi neman lasin ɗin sai ya zama kana da kuɗi. Sai kana da kuɗi ka zo ka biya ka koya. Idan ba ka da kuɗi kana so sai dai ka yi hankuri kawai.
Alhaji, wani kamar ku ya buɗe irin wannan makarantar amma bai san irin matakan da zai yi domin ya ci gaba da aikin shi ya bunƙasa a san shi. Kamar da a ce ya tunkare ku ta nemi shawara, wani irin shawari za ku ba shi domin inganta aikin shi?
To lalle muna ba da shawara, paske shi duka abun da kake yi koyo, in ka tsaya ka koya sai ka koya da kyau. Paske abun ya danganta daga abun da ake cewa apprentissage ne. In kai kana tare da wanda ka ga lalle kamar ka ga cikin aikin nan nashi ya ci nasara, to ai sai ka lura ko ƙaƙanawa ne yi, ko kuma idan baka gane ba sai ka tambayi wane ƙaƙana abun ga shike. Don ta haka nan kana iya ka tsaya ka koyi aiki na ƙwarai, saboda gobe da kanka in ka buɗa, ka yadda kanka lura da cewa wannan wai wanda nake tare shi nan ƙaƙana shi kai. Saboda mu da muka koya tare da kamar yadda ce yayan nawa, bisa aiki, aiki ne wanda ya sa gaba, gaskiya bai wasa da shi. Mun lura cewa haka ne muka yi kamar yadda ya yi don mu mu samu mu ci gaba cikin aiki. Don da akwai su da yawa daga cikin mu wanda mu suka yi aiki tare da mu, su ma sun tai sun yi na kansu. Lalle idan suka tsaya suka nuna cewa aiki ne wanda idan kana tare da mutane ga a sa cuta. Idan ka sa cuta ciki da damfara, saboda aiki ne mutane suna iya baka kuɗaɗen su ko da yaushe. Kenan idan ya zama ba za ka yi musu abin da ya kamata ba, sai dai ka yi amshi kuɗin su ka tace mutum ta yi ka dawo, ta yi ka dawo, to akwai matsala a ta yi nesa. Saboda duk idan wani ya zo bai ji daɗin ka to ba zai turo ma wani ba, ko kuma ba zai kawo ɗan uwanshi ba wajenka. Kamar makarantu ne da ka sani wani wanga da hukuma ke da mutane suke buɗawa, wani college hakan ga wani lycée. Kenan idan ka rubuta ɗanka ko mutane da ɗiyansu yan aka wurin jarabawa a ce kai duk naka mutane ba su samu ba, kenan in kuka tai shekara kun ba mai kuma rubuta ɗan shi a wurin. Haka ne tsarin yake.
To Alhaji, kowane manufa tana da burin da ta son ta cimma. An kawo makaranta ta kahu a cikin Yamai, kusan kowa ya san Auto Ecole Hamdala. Kamar ana iya cewa burin da ka sa a gaba ya ci, ka cin mai ko ka cin buƙatar ka?
To lalle ita shi ta shi cimma buri cikin rayuwa akwai wuya, ko ba haka ba? Lalle kamar yadda muke son abun ya kasance, muna ƙoƙari ya kasance haka nan. Bisa fanni na haraka abin da ake cewa ita mota da kanta, idan akwai hali muna son mu yi wani abubuwa kuma da yake dai har yanzu harkar mota ce. Ka gani, tunda duka sana'a sana'a mu ce. Don a ce kamar bisa irin wanga layi da ake yi na harkar jigila, kamar kaga a ce mu inda muna samu muna iya mu shiga ciki don saboda mun san
ƙa'idodi da dokoki.
wala Ƙa'idodi ko kuma da irin wayewar da kan da za mu yi ma direbobi namu saboda kiyaye hatsari. Saboda su da kansu masu kamfani na sufuri, su da kansu wani lokaci zuwa lokaci suna kira mu, su zo su ce mu zo mu sake tuna ma direbobinsu, mu sake ba direbobinsu horo, mu sake gargaɗin direbobinsu bisa irin tahiyar da ya kamata su yi bisa hanya.
To Alhaji, duba cewa lokacin na yana hararen mu, kama wani kira za ka yi a huskar waɗannan abokan hulɗarka da ɗaliban na ma gwamnati kanta baki ɗaya?
To lalle shi muna kira ga abokanmu wanda muke aiki, lalle mu tsaya mu kama aikinmu. Saboda duk sana'ar da kake yi kai ne kake gyara sana'ar ka da kanka, wani ba zai towa ya gyara ma sana'ar ka ba. Kenan mu ne kamata mu tsaya mu kama sana'ar mu, mu kiyaye idan wani abu zai zuwa ya shiga cikin ta, mu yi kariya. Kuma ita hukumar kanta, kiran da aga hukuma da muke da shi, lalle idan da son samu ne, gaskiya mu namu saktar gaskiya ba mu da tallahi kamar yadda muke gani Ana yi ma abokanmu wanda muna cikin ƙarƙashin ministar na transport, muna ganin suna samun tallafi daga ita hukuma, ko ana ƙoƙari su samu wani taimako daga wani wuri, mu ba mu da haka nan. Ko kuma ita hukuma in za ta shawara, yawanci ba a kira mu, sai a kira wasu wanda suke yawancin su ƙarƙashin mu suka tashi. Kamar in ka ɗauki direbobi na taxi, mu ne muke koya su, direbobi masu jan mota, mu ne muke koya su. Da kira na ƙarshe kuma, hukuma ya kamata kamar irin dokoki na hanya da addakwai a riƙa gyarawa. Kamar mun lura da cewa cikin gari sai ka gani nan gari babu, ka zo ka koyi, ka yi karatu na hanya, sai ka tai hanya bisa hanya babu dokokin, sun kakkare ba a gyarawa, ko wuta ce sun mutu ba a gyarawa. Muna kira ga hukuma su yi tattalin waɗannan abubuwa saboda kiyaye hatsari na hanya.
To Alhaji, mun ka ƙarshen shirin namu. Masu kallon sauran mu, a nan za mu dasa aya a cikin wannan hirar ta haɗa mu da Alhaji Yusuf Madugu, shugaban wannan makaranta ta Hamdala ta koyon aikin tuƙin ababen hawa a nan babban birnin Yamai. Kun ji hirar ta haɗa da shi, kun ji irin gwagwarmar da suka sha domin har inda ya ka a wannan matsayi tun harko zuke yanzu. Alhaji Yusuf, Africa TV ta gode ma da ka bata dama domin tattauna da kai a wannan lokaci. Mun gode. Masu kallon sauran mu, bisa lamu huta lahiya, sai wata rana.
أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله فلا تحصي له كتبي. له أسماؤه الحسنى معانيها بلا ريب، له الآيات شاهدة على حكم له تنبي. أحب الله من قلبي وأقصده على دربي، أعدد من فضائله.